Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kyawawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah a bidiyon mu na yau za mu ci gaba da gudanar da HTML tutorial da muke a cikin ƙarƙashin wannan channel mai albarka, a inda wannan zai kasance bidiyo na tara kenan. Na'am, so insha Allah za mu tattauna game da yadda ake amfani da forms a cikin HTML, ko in ce a cikin web pages naka. Okay, so ba tare da ɓata lokaci ba zan je in rubuta basic building blocks na HTML, inda mun yi bayani game da wannan. Okay, na so zan canza title ɗin ya kasance form. Okay, na so kafin mu kai ga cikin form, akwai wani HTML element wanda ya kamata mu sani wanda ake kira da input tag. Okay, so input tag tag ne wanda yake ba mutum dama ya shigar da bayanansa cikin web pages nashi, ko in ce cikin website ɗin da yake haɗawa. Na so wannan kenan. So input tag ya kasance yana da attribute wanda suka shafi type, okay, yana da attribute wanda ya shafi name, placeholder da kuma value. Okay, so kowane attribute a ciki yana da muhimman amfani, ko in ce yana taka rawa wajen ganin an yi modifying ɗin wannan input tag inda mutum zai shigar da bayaninsa kenan. Okay, now so wannan kenan. So input tag, kamar yadda muka ce, yana da attribute na type, wanda type ɗin nan yana da properties wanda suka shafi text, date, email, password, file, submit, radio button, checkbox, range da sauransu. Okay, akwai properties daban-daban wanda sun sha bamban a cikin HTML in general. Na wannan kenan. So ba tare ɓata lokaci ba zan kai ga fara identifying ɗin wayannan properties wanda muka bayyana na type attribute na input attribute. Okay, na so wannan kenan. Okay, so kamar yadda kuke gani nan muna da input. Yanzu idan na yi refreshing site ɗin nan za ku ga cewa ina da inda zan shigar da bayani na a nan wajen. Okay, kamar yadda kuke gani. Okay, so zan iya shigar da dukkanin wani bayani wanda ya shafi ainihin wannan text area, ko mu kira shi da entry area. Okay, na so wannan kenan. Kamar yadda ya ce ya shafi properties wanda suka hada da misali date. Okay, so bari mu rubuta date. Na so yanzu idan muka refreshing site ɗin nan za ku ga cewa automatically entry ɗin mu, ko in ce input tag ɗinmu, ya riga da ya canza zuwa ga date. Okay, yanzu muka danna akan wannan, kamar yadda ke gani alaman calendar ne, so za mu iya zaɓen wani kwanan wata muke so mu amfani da shi. Okay, haka zalika ba iya kwanan watan ba, za ku iya canza shekara, misali ku zaɓa wani wata ne sannan kuma wace shekara ce. Okay, so wannan kenan. Wannan shi ake kira da date property na type input attribute. Okay, now so kamar yadda muka ce akwai abubuwan da suka shafi misali a password. Okay, type na password, yanzu muka refresh za ga cewa bai wani abu, amma a lokacin da muka fara shigar da bayanin mu za ga cewa dot dot yake bayyana mana anan. Okay, alamun cewa wannan password ne, wannan abu ne na sirri wanda ba kowa ya kamata ya sani ba. Okay, so wannan kenan, shi ake kira da password property na type attribute. Okay, now so akwai abubuwan da suka shafi submit. Okay, submit ya kasance button ne. Okay, yanzu muka refreshing site nan za ga cewa ya rikide ya koma button. Okay, now so kamar yadda kuke gani gashi muna da submit button a nan. Okay, is clickable, za ka iya danna shi akai. Okay, now duk da dai ba mu sa mai wani function ba, so abin da za mu yi shine kada na cika ku da surutu, za mu kafa wannan inda ina so in yi creating a simple login form. Okay, simple login form. Okay, so zan yi pasting wannan inda wannan za mu mai da shi ya kasance shi ma text. Okay, sannan kuma za mu yi amfani da br tag inda nake so in yi breaking, sannan kuma na ƙasa zai kasance a password. Okay, sannan zan ƙara pasting ɗin shi ya kasance guda uku. Okay, control V, inda type zai kasance a, bari mu bashi a submit na. Okay, now so wannan kenan. Okay, so shi ma haka bayan ga password za mu yi breaking ɗin shi koma next line. Okay, so yanzu in na refreshing za ga abun mamaki, za ga cewa muna da entry guda biyu, inda na farko shine mai type text. Okay, wanda zai kasance plain text ne, inda kamar yadda kuke gani inda za mu shigar da bayanan wanda suka shafi misali username. Okay, username. Okay, wajen password kuma misali in muka rubuta password za Za ga cewa ya kasance a killace, ba za mu iya ganin harafin da muka shigar ba. Haka zalika idan muka danna submit, ba wani abu da yake, sakamakon ba mu sa mai wani function da muke so ya yi mana specifically ba. Okay, so wannan kenan game da input element, ko mu ce input tag. Okay, so akwai abubuwa kamar yadda na yi bayani wanda suka shafi irin su radio button kenan, zamu ce radio. Okay, akwai wanda suka shafi misali checkbox. Okay, akwai bambancin checkbox da kuma radio. Okay, akwai wanda suka shafi misali ya mi control V, wanda suka shafi mi file. Okay, so baya ga haka ina so bayan kowanne ina so ya dinga mun breaking yana zuwa next line, sakamakon ina so ku dinga ganin abin da na yi. Okay, so za mu ce br na. So yanzu idan muka refreshing site ɗin nan, za ku ga abin mamaki. Na farko muna da mai text inda za mu iya shigar da, kamar yadda na yi bayani, username. Okay, muna da mai password inda za mu iya shigar da misali password. Okay, sannan muna da submit button. Okay, sannan muna da radio kamar yadda ke gani, ga radio shi kuma ana danna shi ne akai, sannan kuma an danna is unclickable. Okay, sannan kuma daga ƙasa muna da checkbox. Okay, wannan shi ake kira da checkbox. Sannan daga ƙarshe muna da file. Okay, inda zai bamu daman a mi choosing file, wanda so da dama za ga a website akwai abubuwa da dama, ko in ce akwai wajen da za maybe kana so kai uploading file ne. So a nan wajen amfanin file type na attribute, file property na attribute type. Okay, yanzu idan ka danna kan choose file, zai baka damar shiga operating system ɗinka ka zaɓi file ɗin da kake so ka zaɓa, sannan ka danna akan shi. Okay, sannan ka open ɗin shi, kai uploading ɗin shi. Duk da dai ba mu adding wani effect ba anan, ba zai taking wani effect ba. Okay, na'am, so wannan kenan. So kada na cika ku da surutu, kai tsaye za mu je mu amfani da abin da ake cewa da form kamar yadda na yi bayani a baya, duk da cewa shi ne ya kamata mu tattauna a kai. Okay, so na'am, bari mu koma plain. Okay, so domin amfani da form za mu rubuta tag na form kamar yadda kuke gani. Za mu shigar da form namu ya kasance a cikin tag. Okay, duk da dai ya kasance shi ma two-sided tag ne, yana da opening tag da kuma closing tag. Okay, so menene form a cikin HTML? A madadin web page ya dinga nuna ma bayanan da aka kirkira wannan web page ɗin, bi ma'ana maybe website ne wanda ya ƙunshi labarai, a madadin ya ta nuna ma wannan labaran, so da dama wani zuwan muna buƙatar mutum ya shigar da bayanansa na kansa wanda suka shafi username, wanda ya shafi ya ɗora hoto, wanda suka shafi ya ga kwanan wata, ko ya selecting date, ko kuma ya shigar da email ɗin shi ko password, ko kuma wani abu makamancin haka. So a nan ne HTML form ya shigo ya taka rawa. Okay, HTML form ana amfani da shi ne ta hanyar amsar bayani daga mutum. Okay, ana amfani da shi ne ta fannin haɗa login forms, registration form, search form, contact form da sauransu. Okay, so wannan kenan, wannan shi ake kira da form a taƙaice. Kamar yadda muka ce, form ya ƙunshi two-sided tag, yana da opening tag da kuma closing tag. Sannan domin amfani da form a cikin HTML za ka yi amfani da input tag ne. Okay, inda input tag ɗin nan yana da attribute kamar yadda muka yi bayani, akwai type, akwai name, akwai placeholder, sannan kuma akwai value. Okay, so yanzu muna son type ɗin ya kasance a text ne, sannan muna son name ɗin wannan input element ɗin nan ya kasance misali ya mu kira shi da username. Okay, so wannan shine misalin form. Okay, ya kasance username. Haka zalika zaka iya amfani da placeholder, amma kafin mu kai ga amfani da placeholder, bari mu sake creating ɗin another input form. Okay, ku ɗan gafarce ni. Okay, bari mu amfani da another input tag, not input form. Okay, so zan yi control V, sannan kuma zan sake control V misali. Na so wannan na text ɗin ya kasance misali a password. Okay, sannan kuma na ƙarshe muna so ya kasance a submit button. Button ne zamu ƙirƙira wanda ya shafi submit. Okay, so wannan a madadin username zamu bashi suna a password. Okay, password. Okay, sannan kuma na ƙarshe kuma a madadin username shi ma zamu bashi misali za mu ce submit. Okay, duk da dai wannan ba lallai taking effect ba, abin da zai shine a shi na submit ɗin nan ba lallai mu sa name ɗin nan mu bashi suna ba. Okay, so zamu bar shi da iya Type ɗin shi ya kasance submit. Okay, so bari mu refreshing page ɗin nan, za ku ga cewa muna da entry form ƙwaya biyu, wanda na farko yana kunshin text, sannan kuma na biyu yana kunshin password. Okay, so bari na ɗan yi breaking ɗin shi ta hanyar da zai koma next line. Okay, shi ma wannan zan yi breaking ɗin shi. Okay, now so in muka refresh, za ku ga cewa wannan form ɗin ya riga da ya koma ƙasa, ta inda za mu iya shigar da bayananmu wanda suka shafi suna, ko mu ce username, sannan wajen password za mu iya rubuta password namu, sannan kuma za mu danna submit. Ok, za ga daga mun danna submit, babu wani abu da zai yi, asali zai yi wiping dukkanin bayanan da muka shigar. So wannan kenan, wannan shi ake kira da form a taƙaice. Ok, so now, so yanzu za mu kai ga amfani da abin da ake cewa da placeholder. Ok, shi ma attribute ne na input tag, wanda ana rubuta shi ne a cikin attribute ɗin nan na input tag. Ok, so mu ce placeholder ya kasance, za mu kira wannan da username. Ok, so abin da placeholder yake yi shine zai bayyana ma alaman cewa wannan username zaka shigar, sannan kuma wannan password zaka shigar. Ok, so wajen password ɗin shi ma za mu kira placeholder, inda za mu kira shi da misali mu ce password. Ok, so bari mu refreshing page ɗin nan ku ga effect ɗin placeholder. Ok, in muka refresh, za ku ga cewa yanzu muna da username da kuma password a nan wajen. Ok, bari na ɗan yi zooming ku gani. Kun ga wannan yana identifying cewa username zaka shigar a nan, sannan kuma a wajen password yana nuna cewa shi ma password zaka shigar. Ok, so bari mu gwada shigar da bayananmu. Ok, za mu ke Yazid Ahmed. Ok, now so yanzu muka danna submit, za ku ga cewa ya clear automatically. Ok, so wannan shi ake kira da form a taƙaice. Form yana da attributes daban-daban wanda suka shafi action, wani irin action kake so form ɗin nan ya kasance yama, amma ba za mu tattauna game da wannan ba a wannan bidiyon, sakamakon abu ne mai tsawo wanda insha Allah za mu zo mu ware bidiyo su kutan guda inda za mu fara amfani da JavaScript da CSS wajen modifying ɗin form ɗinmu. Ok, so wannan kenan. So wannan shi ake kira form a taƙaice, inda kamar yadda ne bayani za ku iya adding ɗan abubuwa wanda suka shafi misali radio button. Ok, za mu iya kiran wannan type ɗin ya kasance radio, sannan name ɗin shi ya kasance shi ma radio. Ok, za mu iya kiran shi da button ko kuma radio. Ok, za ka iya kiran shi da btn button kenan. Sannan bari mu gwada adding na checkbox. Ok, so akwai bambancin checkbox da kuma radio button. Ok, za mu kira wannan da check, ok, checkbox. Now, ok, so yanzu muka refreshing site ɗin nan, za ga cewa muna da radio button da kuma checkbox. Ok, checkbox ana iya clicking ɗin shi sau biyu, maybe in ka kunna ɗaya zai kunna, in ka danna zai kashe. Ok, shi kuma radio button ana amfani da shi ne sau ɗaya. Ok, yanzu misali za mu ƙara creating ɗin another button wanda zai kasance shi ma a radio ne. Ok, so za mu ce radio, sannan a madadin mai amfani da username za mu kira shi da btn. Ok, yanzu za ku ga wani abun mamaki, sakamakon mun yi amfani da duka wayannan radio buttons ɗin sunayensu ya kasance btn btn. Ok, so bari mu refreshing site ɗin, za ku ga cewa muna da radio button guda biyu. Yanzu idan muka danna akan wannan ya danna, in muka danna akan wannan za ku ga ya canza. Ok, a dubbin yanzu za mu canza mai suna ya koma BTFF. Ok, yanzu idan muka refreshing site ɗin nan, idan muka danna akan wannan za ku ga ya danna, idan muka danna akan wannan za ku ga ya danna. Ok, so wannan shi ake kira da radio button. Ok, so now insha Allah duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen wannan video game da forms, wanda a bidiyon mun ga yadda ake amfani da input tag, ko mu ce input element, a cikin web page naka, sannan kuma mun ga wasu attribute wanda suka shafi input element wanda suka hada da type, name, placeholder da kuma value. Inda muka ce type ɗin nan yana da properties wanda suka shafi abubuwa kamar date, text, email, password, file, submit, radio button, checkbox da kuma sauransu. Ok, so wannan kenan. Na'am, idan wannan ne zuwan ka farko zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, sannan ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonka da ka yi like wannan bidiyon, sannan ka yi share ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko mai wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tattaɓa mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ta hanyar rubuta mana kai tsaye, ko kuma a cikin description ɗin wannan bidiyon, ta inda za mu bar social networking links ɗinmu wanda suka haɗa da Facebook, Instagram, Twitter da sauransu. Za ku iya zuwa ku rubuta mana a can kai tsaye. Na'am, so da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.